Malam, tambaya na ita ce, menene hukuncin pre-wedding pictures? Allah ya saka da alkhairi. Akwai littafi na Fatawa Baladil Haram da aka tara fatawoyin malaman Saudiya a shafi na 439. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya yi magana akan haramcin irin waɗannan bukukuwa da ake a lokacin aure. Na farko, ya bayyana hatsarin pre marriage, abubuwa da ake fa a sani cewa lokacin ba yi auren ba. Na biyu, idan kuma aka riga aka yi auren an kulla, to fa yanzu iyalinka ne. Kuma fiyayyen halitta ya ce duk wanda baya kishin iyalinsa ba zai sheke kanshin aljanna ba. Ba a kan kawai pre-wedding ba, hatta irin bidiyo da ake yi, wanda a zamanin da ya amsa fita wannan wajen shekara 30, ba ma irin jarrabawan da muke ciki a yanzu, amma ya yi ta tsoratarwa akan ɗaukan bidiyo da hotuna ana watsawa, cewa wannan yakan buɗe ƙofa ta ɓarna mai yawa da ke cutar da auren, yakan kora albarkan auren, yakan kuma cire kunyan ma'aurata, sannan kuma yakan gayyaci mutanen banza zuwa ga sanya ido akan iyalanka. Kula ga wannan, a magana mafi inganci na malamai, irin waɗannan abubuwa da ake ba halal ba ne. Kuma mafi hatsari shine a yi hotunan kuma a riƙa watsawa, ko a yi bidiyon a riƙa watsawa. Akwai tsautsayi da yasa aka nuna min wani bidiyo, bai wuce sakan 20 ba, na wani mutum ya auri yarinya, gashi dai da gari haka ta kamala irin ta alaramma, riga ta kamala, ita ta yi shiga babu da lullubi, ta sa doguwar riga, amma dai ya bayyana halittar jikinta. Abin tsoro da ya zo tana rawa yana rawa ta bayanta, abin da yake a jikinta ta baya babu daɗin gani. Mutum mai kunya ko auren mace zai wahala a satin farko iya wannan da ita a cikin gida, bare wannan fa a wurin taro ne aka haɗu, yana rawa ta bayanta yana wani abu. La ilaha illallah. Ni dai na yi da na sani da ido na ya ga wannan jarabawa. Allah ta'ala ya yafe mana gaba ɗaya. Wannan fa a gaban jama'a suke, da ƙawayenta da kuma abokanansa ake wannan. Ina albarkan aure? Ta yaya za a ce wai wannan auren haka ake so ya albarka? Jama'a, mu sani fa shi addinin Musulunci babu part time a cikinsa. Ɗayan biyu ne: idan za mu yi full time mu yi, idan mutum ba zai yi ba a ce ma dole ba ne fa, a Musulunci babu tilas. Amma ba zai yi a ɗaura aure mu zo mu tara liman da rawaninsa a masallaci, ya ɗaura aure, ya yi khutbatul haja, ya sa a yi addu'a, ya yi addu'a, ya karɓi sadaki, a wahalar da shi a irga kuɗin nan, ina waliyi, ina wakili, a gama biki, a ɗaura aure na Allah, kuma an zo biki sai a bar walima da sunna ta karantar, sai kuma a tattare wani event hall sai a je a yi ta sabon Allah. Menene dalilin wannan? Wane mai mutunci zai ɗauki irin waɗannan hotuna da iyalansa? Ƙaddara ma tsautsayi ya sa ka ɗauka, me dalilin fitar da su duniya ta gani? Ni ina da yaƙinin duk wanda Allah ya nufe shi da shirya ko cikan hankali ya zo masa nan gaba, in yayi irin waɗannan hotuna da iyalansa ko bidiyo ya sa online, in dai iya da rabo, wallahi al'azim sai yayi da na sani. In kwa mutum ya zama yayi a shekara 20 ko 30, ya kai 50 bai yi da na sani ba, to wannan al'amarinsa sai kuma Allah. Akwai abin tsoro a ciki. Sannan fa mu sani addinin Musulunci ga baki ɗaya ba ka raba shi da kunya. Duk yadda kai Musulunci ba ka cire kunya ciki. Ita kunya Musulunci ne. Mu duba da irin kunya na iyayenmu da suka haife mu, maza da mata, kunya nasu. Ka zauna da mahaifiyarka a gida mai kunci, amma saboda kunya da kula da kai, kana saurayi shekara 15 baka taɓa gane wani lokaci ne larura ya sa ba ta sallah ba, wanne ne take yi. Ba mutumin da yake da wayo da ya gane yaushe mamarsa ta sha azumi, ba za ta bari ka gane ba. Saboda me? Saboda kunya da tarbiyyar da suka mana. Ai wallahi ba su ci amanan mu ba, wallahi. Wallahi iyayenmu ba su ci amanan mu ba a tarbiyya. Abubuwan nan da ake ba daidai ba ne. Iyaye, mu ji tsoron Allah. Haihuwa fa amana ce. Don Allah a daina irin waɗannan ababe a biki. Don Allah a daina. Don Allah mu daina yin su, ba su da amfani.
Suna gayyato fushin Allah a cikin society. A zo a yi ta rawa, maza da mata, ana biki, ana pre-wedding picture, ana watsa su. Namiji iya taba jikin matar da bai aura ba a wannan hali. Don Allah iyaye, mu ji tsoron Allah, mu saka ido akan wannan. Allah zai tambaye mu. Addinin mu baya rabuwa da kunya a cikinsa. Babu yadda za a yi karaba addinin Musulunci da kunya. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare, ce mana yayi: "Innal haya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 1959. Yace da lalle da imani da kunya haka suke gwame waje ɗaya. Mu ji maganan nan: da imani da kunya suna gwame waje ɗaya ne, ba a raba su. Hassan da Usaini ne, ba ka raba su. Idan ɗaya daga cikinsu aka zare shi a zuciyar mutum, to ɗayan baya zama, zai gudu. In aka zara kunya a zuciyar mace budurwa, to imani ya ba zuciyar, ji manzon Allah. In saurayi ya zama bayi da kunya, to imani ba zai zauna ba, imani zai tafi abinsa. Shi imani bai zama wurin da babu kunya. Sannan kunya a wajen musulmi ba ta zama in babu imani. Duk inda aka zare maka imani, kunya ta tafi. Duk inda aka zara kunya, imani tafiya yake, baya zama a zuciyar. Waɗanda suke wannan abin da Allah, akwai alamar kunya tare da su? In dai wa'azi ba zai musu amfani ba, don Allah 'yan mata da samari, mun roƙe ku alfarma, don Allah a daina, don Allah, don Allah a daina, don Allah muka ce. Mu ba mu kai a ce mu a dan mu ba, mun amince ba ku gamsu ba, don Allah a daina. Fushin Allah muke gayyato wa society. Auren naku albarkar ne take karewa. Duba fitintunin aure. In a yau za a tambayi masu tara tambayoyi, me iya yiwa kashi 70 cikin 100 tambaya a nan akan aure ne. Uba ya walakanta ‘ya'yansa, uwa ta ci amanar kaza, uba ya tozarta matarsa, wani ya yi kaza. Duka fa matsalar da kenan akan aure. Don me? Don irin sharrin da muke a biki shi yake wanzar mana da wannan bala'in a cikin auren namu. Kuma shi uba yana zaune a gida, bai damu da wani irin biki za a yi da auren yarsa da aka yi ba. Mai yiwa ma an yi rashin sa'a, mijin bai yi karatun addini ba, an ba da auren ne don mutuncin iyayensa, irin yadda ake yi. Kawai daga uba ya zo ya tambaya, a ɗanka ne? Eh, a to ai ko mutanen kirki ne, sai a bayar. Ba haka ake ba? Mafiya yawa a nan kowa auren fari albarkan iyayensa ya ci. Kawai in aka je tambayar ba a bincika, in dai iyayenka dattawa ne, gidan su wani, sai ce to ai babu tambaya, ai gidan dattawa ne. Sai a ɗauko yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani, sai a ba wani niga baina baina. Wannan garin ranar bikin ne kada ya saka ta. A zo a ɗaura auren, ya zo ya ɗauki yarinya mahaddaciyar Ƙur'ani ya kai ta wajen shaidanci, a yi picnic, a yi mother's night, a zo a yi kaza da kaza, a zo a haɗa maza da mata wai da sunan biki, kuma ta haddace Ƙur'ani. A mata wannan cin amana da cin mutunci tun a lokacin, a fara raba ta da addininta da kunyarta, imani kuma silale fita a zuciyarta ta. Jiya na karanta wani hadisi ya amsa tambayoyin da manzo Allah ke cewa: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan fayamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna." Wannan hadisi muttafaqun alaihi ne, Bukhari ya kawo shi, Muslim ya kawo shi, hadisi 142. Manzon Allah ya ce babu wani mutum da za mu bashi kiwo, ƴaƴan da ka haifa, ko kai shugaba ne ko miji ne, ya ci amanan aihuwa, face gobe kiyama Allah ya haramta masa aljanna. Aljanna haramun ne gare shi. In dai ya ci amana, aljanna haramun ne gare shi. Mu duba waɗannan al'amura da kyau. Ba irin tarbiyyar da iyayenmu suka mana ba kenan. In dai iyayen da suka haife ka shekarunsu na da yawa, kamar yadda na faɗa, sun kai 80 ko 90, suna raye ko sun koma zuwa ga Allah, baka ga irin wannan tarbiyya a wurinsu ba, baka gani ba, ba ma pre-wedding picture ba. A rayuwarka in dai mahaifinka ya kai shekara 70, 80, 90, don Allah ka taɓa ganinsa ko da mahaifiyarka ba lafiya ya zo yana mata matsa a jikinta? Idonka bai taɓa gani ba. Tsakanin shi da ita a gida, abin da ka sani, yadda ka san wata sirkarsa ne, haka suke zaune. In dai kana zaune a wurin, wallahi abu zai bata, in dai hannunsu zai taba juna, sai dai ya ajiye tukunna ta ɗauka, wai kada ka gani. Kuma ba za ka taba gane wai yaushe ne ne a dare suke zama tare da juna ba. Kai ba za ka sani ba, kuma ba za a bari ka gane ba. Sannan gida ne mai kunci, ba irin gida gini da ake na zamani, ɓangaren sa daban nasu daban ba, amma ba ka ganewa.
Ba za ka taba gane wace alaka ya tsakani ba. Haka fa suka tarbiyyantar da mu. Yau ka zo ka ɗauki wani pre-wedding picture, ‘'ya'yanka su zo su gani, su ga bidiyo an saka shi online. Yaro a zo a haife shi nan gaba ya kai shekara 20, ya je islamiyya a masa gori. Mu ce mun shiga YouTube, mun shiga kaza, mun yi searching, mun ga kaza ɗin auren mamarka, abin da ake, ashe babanka haka yake. Duk waɗannan fa haka za a yi. Kar fa mu ɗauka wai hankalin da muke ciki muna 25 years, 30 years, haka zai zauna. Kana ƙara shekaru, hankali na zuwa maka. Kuma ko kai ustazu ne, in ka kalli bayanka, ko ka yi regretting wani abu da ka yi, ko kuma ka yi dariya ka ce ashe kai ma dai da wawa ne. Ko ustazu sai ya yi wannan. Yanzu 20 years ko 30 ga koma aran ba haka yake da cikin hankali ba. A yadda gan shi a nitsan nan a da ne, ba hakan ba ne. Ko da kwafa baya saban Allah, amma hankalin ba haka yake ba. To mu iya ganewa cewa abin da muke documenting na sharri ba alkhairi ba ne. In tsautsayi ma sa kayi hoton wannan, tsakaninka da ita ne, amma ba na public ba ne. In kuwa kace na public ne, to manzo Allah ya ce shi dayyuth ba zai sheki kanshin aljanna ba. Sahabbai suka ce waye? Ya ce wanda yake ga iyalansa a cikin wannan hali na sabon Allah ba zai hana ba. To kai hatsarin ga ba ma su suka yi ba, kai kasa suka yi wannan sabon Allah. In aka yi rashin sa aka samu iyaye 'yan duniya da su ake zuwa wajen bikin, wai a haɗa maza da mata, babansa da mamarsa da babanta da mamarta su zo wurin. Wasu iyayen wai harawa suke yi. Kai, Allah mun gode da kasa dattawa suka haife mu. Ya Allah, mun gode maka. Allah, mu ba a mana wannan tarbiyyar ba, ba a mana ba. Shi yasa an ka ga ɗanka zai, sai ka ce dakata, wannan ba gadon gidanku ba ne. Mu ba gadon gidajenmu ba ne. Kuma muna jin daɗi mu ce kai, wannan ba gadon gidan ubanka ba ne, ba za ka yi ba. Yawwa, alheri muka gada a wurin iyayenmu, mu yi ƙoƙarin ɗora 'ya'yanmu akan wannan alkhairi din. Rayuwar da iyayenmu suka yi, duk da ƙarancin karatu, babu da na sani a cikinta. Sun kwatanta a gwargwadon ilimin da suke da shi. Wallahu ta'ala a'lam.